Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 121. Haƙuri ta fara bashi akan ba za ta ƙara ba. Ta tuba. Ok, ki min alƙawarin ba za ki sake cewa uncle wani abin da zai tayar mishi da hankali ba. Ki min alƙawarin ba farin ciki za ki rinƙa sanya shi kullum. Da sauri ta fara gyaɗa mishi kai akan ta yi alƙawarin farin ciki za ta rinƙa sanya daɗin. Good, to je ki kawo min wayarki sai ki dawo ku yi magana da uncle ɗin, kin ji? Muke da amsa mishi da shi, sannan ta miƙe da sauri ta fice ɗakin. Shi da Imran ya kasa magana domin kuwa ba ƙaramin daɗin yadda Arif yake ƙaunar Rimsha ya ji ba. Kuma a yanzu shi ma ƙauna na daban yake yi mata bayan jin cewa ‘'yar uwarsa ce. Kuma dama Imran yana bala'in ƙaunar ‘'yan uwansa sosai. Da Salama ta dawo cikin ɗakin, lokacin kuma Arif ya sake kiran daɗin don su ci gaba da magana. A inda ta tashi a nan ta koma ta zauna. Cikin girmamawa ta miƙa mishi wayar ta, shi ma ya miƙo mata nasa don su ci gaba da magana. Karɓa ta yi tare kawowa sai ta fuskarta. Ai kuwa zancen Arif gaskiya ce. Ta ɗaga wa daɗi hankali har ƙwalla sai da yayi. Ga idanunsa na akwai alamar ƙwalla. Haƙuri ta fara da bawa daɗin tare da ƙoƙarin nuna mishi ta haƙura za ta zauna da 'yan uwanta. Kamar dai yadda suka yi da Arif, haka ta yi ƙoƙarin nuna daɗi cewa tana farin ciki. Shi kuma Arif ba tare da ta gaya mishi password na wayar ba, da kansa ya buɗe wayar ya shiga cikin domin ya sanya mata numban dadinta. Ganin uban miss calls na number da aka rubuta ya Ahmad ne yasa ya ɗago ya kalli Imran tare da tambayar su waye kuma ya Ahmad a cikin familin su. Sai da gaban Imran ya faɗi domin ya san halin Arif sosai, zai iya sanya a ɗaura AA akan Rimsha. Komai kuɗin dangin su AA kuwa, duk da cewa kusan suke da mulkin Najeriya a yanzu. Tsaf Arif zai iya ɗaura gaba ɗaya familin su. Abin da su Arif ɗin su ne ke juya ƙasar Najeriya ko ma a ce Afirka baki ɗaya. Ya gwamnatin ƙasar suke mulkar Najeriya da suna an bamu 'yanci, to waye gwamnatin kuma? Ai kun ga su ne gwamnatin tunda kakansu ne akan mulki. To kun ga a gwamnatance za su ɗaura AA, ɗaurin da ba zai iya fitowa ba ma kuwa. Cikin sigar da Arif zai fahimta Imran ya gaya mishi waye AA, me kuma ya haɗa shi da Rimsha, sannan da abin da yake so a wajenta. Da yake Arif akwai ƙwaƙwalwa sosai, sai bai tuhumi Rimsha akan me yasa take kula shi ba. Ya yi amfani da abin da ya gani na ganin yawan missed calls nasa a wayarta, which means kenan Rimsha ba ta ɗaukar kiransa. Idan ba ta ɗaukar kiransa kuma, ai bata damu da shi ba. Idan kuma bata damu da shi ba, to babu so kenan. Lambar yayar ɗin ya kira tare da sanya wayar a hands free. Bugu ɗaya Ahmad ya ɗauka. Murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Rimsha, sai yau kika tuna da ni ko? Wai me na yi miki na kike neman ki kashe ni ne? Kin manta alƙawarin da kika yi min ko?" Cikin yaren Hausa ya yi magana su Arif bai fahimci me yake faɗa ba, da haka sai ya fara magana cikin yaren English. "Hey man, this is not Rimsha." Ƙanin mijinta yake magana, ko kuma in ce maka yayanta zaka fahimta. Bana son ka sake kiran wannan number a wayarka. Ka mance da wace ce Rimsha a rayuwarka, zai fi zama maka alkhairi, if not zaka yi regretting zuwanka duniya. Ita kuwa Rimsha ko a jikinta, a lokacin kuma ta gama magana da dadinta sai wani murmushi take. Dama kun san ba son AA take ba, shi yasa bata wani damu ba. Shiru AA ya ɗanyi kafin ya ce, "To ai Rimsha ba ta da wani yaya idan ba Imran ba, 'cause ba zan daina kiranta ba domin ita nake burin na aura." Yana kai ƙarshen magana ɗif ya katse kiran. An ce rashin sani ya fi dare duhu. AA ya yi abu a duhu kuwa, bai san da waye yake magana ba. AA yana katse kiran kuma sai gashi ya kira numban Imran. Ba musu Imran ya ɗauki kiran. Cikin yaren Hausa suka fara magana inda Imran yake gaya masa waye ne ya kira shi da numbar Rimshan yanzu nan. Wani irin mahaukacin razana AA yayi. Jikinsa har rawa yake, lokaci guda ya duburbuce ya fita hayyacinsa. Sai fama haɗa wata yake wajen magana. Da ƙyar ya iya tambayar ya aka yi wayar Rimsha ta shiga hannun ɗaya daga cikin familin William Jacob. A nan ne Imran ya gaya mishi me yake gudana, sai dai ya ɓoye mishi cewa Arif kawai ke son Rimshan banda Lion. Ce mashi ma yayi Lion ne yake son ta da kansa, kuma shi ya ajiye ta a gidan. Tuni AA ya yi wurgi da soyayyar Rimsha domin ya sani ba shi da yadda zai iya ya tunkarar Lion. Ba zai iya ba, ubansa ya yi kaɗan. Hakan ya sa shi ma ya haƙura da ita ya fawwala wa Allah kawai. Da haka suka yi sallama, sannan AA ya rubuta saƙon ban haƙuri na long page ya tura ta layin Rimsha da Arif ya gani. Har lokacin wayar na hannun Arif, yana tunanin kalar baƙin hukuncin da zai yi wa AA, sai ya ga saƙon ban haƙuri tare da yin alƙawarin ya fita harkar Rimsha har abada. Guntun tsaki ya ja kafin ya goge saƙon bayan ya karanta kenan. Imran yana gama magana da AA, kiran Lion ya shigo wayar tasa akan ya sanya Rimsha ta kawo mishi abinci ɗaki, sannan idan ya gama ta je ta gyara wasu Mark ɗakin su, aikin ta ya fara daga yanzu. Cikin tashin hankali Imran ya kalli Arif inda yake gaya mishi abin da Lion ya ce. Jinjina kai Arif ya kafin ya ce, "Ta je ta yi, a yadda Lion yake a yanzu ba wanda zai iya shawo kansa. Ka san yau ne ranar da abin ya faru, ba zan iya tunkararsa ba ni ba, amma bari a kwana biyu zan gwada shawo kansa akan ya haƙura ya ƙyale ta ta yi iya aikinsa kawai banda na su Mark. Ba zan yarda tana shiga ɗakin wasu ba, a matsayina na wanda aka ba amanar ta dole na kula da ita fiye da kaina. Uncle ya yarda da ni ne yasa ya bani amanar ta, to ni ma ba zan zuba mishi ƙasa a ido ba. Yanzu dai ta je ta yi duk abin da ya ce mata. Rimsha, ki je kicin ki ɗauki abincinsa ki kai mishi, idan ya ci sai ki kwashe kayan ki mayar kicin ɗin, sannan ki je ki gyara wasu Mark ɗakin su."
A lokacin ta gama magana da Daddy kenan saƙon ya iso mata. Allah ya tsare Daddy bai ji ba. Da zuciyarsa za ta fashe idan ya ji da gaske aiki za ta yi, kuma har da ƙartin nan su Mark za ta yi wa aiki. Jiki ba ƙwari ta miƙe ta fito ta nufi kicin. Already abincin a shirye yake. Mark ya shirya mishi komai. Ƙirjinta sai dukan uku uku yake yi. Ba ƙaramin razana ta yi ba, sai ambaton sunan Allah take a cikin zuciyarta. Aiki a ƙarƙashin irin su Lion sai da ambaton sunan Allah. Faduwar gabanta tare da bugawar zuciya ta ƙara ninkuwa lokacin da ta nufi ƙofar ɗakinsa. Sosai ta tsananta ambaton sunan Allah. Muryarta sai rawa yake, yana wani sakewa ta yi sallama a bakin ƙofar. Shiru, bai amsa ba, kuma yana zaune a bakin bed ɗinsa. Jikinsa na sanye da kayan barci masu shegen kyau launin sky blue mai haske. Sai latsa laptop yake yi, ya ɗora gashin kan nan nasa. Saura kaɗan ta saki tray ɗin abincin ganin shi da ta yi. A haka ma ba fuskarsa kai tsaye ta gani ba. Yana duƙe yana kallon laptop ɗinsa, kawai dai jikinsa ta gani ya razana ta, duk da yana cikin kayan barci, ba ainihin surar jikinsa ta gani ba. Kamshin turarensa kuma ba ƙaramin kwantar mata da hankali ya yi ba. Da ƙyar ta iya ƙarasa gaban lallausa kuma tsadaddan Chinese carpet ɗin da ke a gaban katafaren gadonsa ta ajiye tray ɗin. Abin da ya sa ta kai wajen kuma, ta ga su Imran a wajen suke cin abinci, har shi ma Arif ɗin a saman irin wannan carpet ɗin na ɗakin su suke cin abinci. Bayan ta ajiye, ta tsaya a gefe tare da ɗaga mishi gaisuwa, tamkar babu shi a cikin ɗakin. Latsa laptop ɗinsa kawai yake cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Lumshe ta kwashi tsawon minti 40 tana tsaye a wajen ba tare da ta motsa ba, shi kuma aikin gabansa kawai yake. Har hamman barci ta fara ya tsaye a wajen, shi kuwa saboda bakar mugunta sai da ya ƙara minti 10 sannan ya miƙe a nutse ya shiga toilet. Ta karta ido ta bi shi da kallo, zuciyarta yana mugun ƙara tsananta bugu da yake yi, tamkar zai fasa ƙirjinta. Brush ya yi sannan ya fito ya zauna a kusa da tray ɗin ba tare da ya yi magana ba ya shiru. Cikin sauri ta duka tana ƙoƙarin zuba mishi. Wani irin razana ta yi jin sexy voice ɗinsa ya ce ta miƙo mishi wayarsa da ke a saman bedside drawer. Da sauri ta miƙe ta ɗauko mishi wayar ta dawo ta miƙa mishi. Ba tare da ya kalle ta ba ya karɓi wayar ya fara latsawa. Ita kuma ta ɗauko wani cup mai shegen bala'in kyau wadda shi kaɗai ma kawai ya ishi mutum ya kwashi mintoci yana kallon sa. Da alama kuma cup ne mai bala'in tsada, kuma da alama dai cup ne na musamman. Sai kyalli yake fari tas da shi. Zuba mishi hot green tea na ƙasar su mai shegen ƙamshi ta yi. Sai tururi yake yi. A natse ta tura mishi a gabansa sannan ta fara zuba mishi abinci a plate mai kyau. Kuma plate ɗin irin cup ɗin ne, da alama set ne. Ɗaukar tea ɗin yayi ya fara sha domin ya fi buƙatarsa da zafi. A hankali yake kai cup ɗin saitin bakinsa. Ita kuwa sai faman zuba mishi duk wani abin da ke a saman tray ɗin a cikin plate take. Bai wuce 15 ya yi wa tea ɗin ba, ya dawo da kallonsa sama abincin da take zuba mishi domin ya gani kar ta cika mishi abinci sosai, saboda ba wani ci sosai ke gare shi ba. Lokacin da idanunsa ya sauka a saman hannunta da ke zuba mishi abincin, wani irin wurgi da cup ɗin hannunsa ya miƙe da sauri ya nufi toilet. A razane ita ma ta miƙe tare da dafa saitin zuciyarta da ke mata barazanar tarwatsewa. Baiwa Allah, faɗuwar gaba da bugun zuciya ma kawai zai iya sanya ta ta mutu ba tare da ta shirya ba. Shi kuwa amai ya rinka kwararawa kamar zai amayar da hanjin cikinsa, har wani ja idanunsa suka yi. Tunani ta fara yi akan me ya sanya shi yin amai ne haka. Tana tsaye tana tunani har ya fito ya same ta ƙasa ƙasa ya motsa labbansa ya ce ta zube gwiwoyinta a ƙasa. Cikin sauri ta yi ƙasa, jikinta na ta ɓari. Dama ga zazzaɓi. Rai a ɓace ya ƙara kallon hannun nata. A rayuwarsa ya tsani zanen lalle kamar me. Kyamar abin yake fiye da tunanin mai tunani. Wannan dalili ta sanya shi yin amai, don ya ci abin da ta taɓa da hannunta mai lalle. Gaban mirrorsa ya nufa ya ɗauko wani chemical da ke a cikin durowarsa na wajen, ya dawo wajen da take a duƙe. Gently ya ce mata ta bashi hannunta. Jikinta na rawa ta miƙa mishi duka hannayenta biyu. Babu tausayi ko kaɗan a fuskarsa haka ya zuba mata wannan chemical ɗin. Wani baƙin azaba ne ya dira mata lokaci guda wanda ya sanya ta sakin wani irin kuka mai sauti tare da ratsa duk wani zuciyar mai imani. Amma fa shi ko kaɗan babu alamar tausayi a fuskarsa. Ta yi mugun ɓata mishi rai ba kaɗan ba. Nan take hannayen nata suka fara zubar da jini sakamakon chemical ɗin ya farfasa mata fatar jikinta. A taƙaice ya ce ta yi mishi shiru ko kuma ya take wuyarta. Ba shiri ta ja bakinta ta yi shiru. Tana jin azaba ta haɗiye kukan nata kamar an ɗauke wutar NEPA. Bayan ya gama zuba mata chemical ɗin ya rufe robar tare da maida shi mazauninsa yana faɗin ta goge hannun nata da kyau don tsabar rashin imani da baƙin mugunta. Hawaye wani na bin wani haka ta fara goge hannayen nata cikin na juna. Chemical ɗin ya ƙara ratsa ta. Sai da ya tabbatar gaba ɗaya zanen lallin ya fita sannan ya ce ta miƙe ta je ta cinye abincin nan duka, kada ta rage ko ƙwara ɗaya. Sannan ta kwashi kayan abincin ta je ta zubar da su a bola, baya son ya sake ganin su don ta taɓa da hannunta mai lalle. Da ƙyar ta iya miƙewa ta nufi wajen abincin tana mai dana sanin zuwan ta duniya ma. Yar tsawa ya daka mata akan ta fara wanke jinin hannayenta ta daina ɓata mishi ɗaki, kuma ta yi maza ta fara gyara mishi ɗaki wajen da chemical da kuma jinin ta ya ɓata kafin ta zo ta cinye abincin. Ta rasa ya za ta yi, ta rasa ina za ta wanke hannun nata da ya ce ta wanke. Shin ta je toilet ɗinta ne ko yaya? Ta tambayi kanta. Ganin babu mai bata amsa ya sa ta nufi waje tare da rintsa ido tana mai jiran jin wani tsawar. Ai kuwa hakan ne ta faru, domin kuwa sai lokacin idanunsa suka sauka akan kunshin kafarta. Wannan dalili ya sa ta sake jin voice ɗinsa yana cewa ta dawo ta ɗauki chemical ɗin da kanta ta zuba a ƙafarta ta goge ƙunshin nan. Allah sarki, ƙunshin da aka yi mata jiya jiya.
Tana hawaye ta da kanta ta ɗauki chemical ɗin daga wajen da ta ga ya ajiye. Shi kuma komawa saman bed ɗinsa yayi ya zauna tare da ci gaba da danna laptop ɗinsa. Ita kuma da kanta zuba a kanta chemical ɗin, tana kuka ta goge wannan ƙunshin na ƙafarta. Ta sannan ta miƙe ƙafarta ta sai jini yake yi ta nufi waje. Tana fita bedroom ɗinta ta nufa, tana shiga ta zuba gwiwanta a ƙasa tare da sakin wani marayar kuka. Tana cikin yi sai ta tuna da abin da ya ce ta zo ta gyara mishi ɗaki. Hakan yasa ta miƙe da sauri ta nufi toilet. Wani irin baƙin azaba ta ji lokacin da ta zuba ruwa a ƙafar tata da hannun nata. Wani irin zugi da raɗaɗi suke mata. Haka dai ta wanke ƙafar tata da hannun nata, duk sun yi jawur da su. Chemical ɗin duk ya tsatsage mata skin ɗinta. Duk wanda ya ganta a halin da take ciki sai ya tausaya mata. Da iya ta iya jan ƙafarta ta koma ɗakin nasa. Gyara wajen da ya ɓaci da chemical ɗin da kuma jininta ta fara yi. Sai ta gyara shi tsaf sannan ta zauna ta fara cin abincin. Shi kuwa kamar babu shi a ɗakin, ya fasa cin abincin ya haƙura. Na already ta riga da tayar mishi da zuciya. Komai ya ce zai ci yanzu amai zai sanya shi. Wani irin wahalallen amai ne ya zo mata lokacin da ta fara cin abincin nasu, amma saboda bala'in tsoron sai sa ta haɗiye amai ɗin. Ta daure ta fara cin abincin. Wani irin ɗanɗano ne abincin nasu yake da shi wadda ita dai bai yi mata ba kwata-kwata. Haka abincin nasu ya yi mata. Tun tana ci da ɗan daɗin rai har ta fara kuka mai sauti. Tamkar babu Lion a cikin ɗakin nan, da kukan nata ma ya ishe shi, tsawa ya daka mata akan ta daina damunsa ko kuma ya take ta a nan. Ta gama cin abincin nan ta je ta gyara su Mark ɗaki. Yau ta ga bala'i da tashin hankali. Bai taɓa tunanin rashin imaninsa ya kai har haka ba. Tana tsaka da cin abincin tana kuka, hannunta kuma yana jini har lokacin. A haka Imran da Arif suka shigo suka same ta. Wani irin bakin ciki Arif ya ji lokacin da ya ga me yake faruwa. Limshe cikinta ya cika kamar zai fashe, gashi kuma yanzu ne ma ta ci rabin abincin da ke a cikin kular. Ga kuma su farfesu a gefe, sannan ga fruit da su drinks. A ina za ta zuba su kuma? Gashi ya ce ko ɗigo na abin da ke kan tire ɗin kada ta rage mishi. Imran kam kasa jure yayi, ya saki Arif ya juya da sauri ya fice daga cikin ɗakin don gudun kada zuciyarsa ta buga. Shi kuma Arif ya ma rasa me zai ce, ya rasa ta ina zai fara yi wa Lion bayani akan ya yi wa Allah ya rabu da yarinyar nan. Sosai ya tsara Lion da ido yana kallon sa, yayin da ita kuma take lodan abinci. Tamkar Lion bai san ana maganin sa ba. Kamar bai san da shigowarsa ɗakin ba, aikin gabansa kawai yake yi. Da hannu Arif ya yi mata alama akan ta kwashe kayan abincin ta fita da su waje. Tana nishi da ƙyar da makyarkyata ta miƙe tare da ɗaukar kayan ta fita tana jan ƙafa. Zuba mata ido Arif yana kallon yadda kafar ta yi wani irin tsage-tsage yana fitar da jini. Tunawa yayi da ɗazun kamar ya ganta da ƙunshi a kafarta. Kenan chemical Lion ya zuba mata a jiki don baya son ganin kunshin. Inna lillahi, wannan wace iriyar bala'i ce, ya faɗa a ransa tare da miƙa da ƙyar shi ma saboda ciwon sa ya haye saman bed ɗin Lion, yana tunanin ta yadda zai bullo wa Lion don su warware wannan matsala. Ita kuwa tana fita bedroom ɗinta ta wuce da kayan abinci. Saman kafet ta ɗora tire ɗin tare da nufar toilet, da gudu ta rinƙa sheƙa amai kamar wanda aka yi wa wahayin aman. Tana ƙoƙarin zubewa ƙasa a cikin toilet ɗin daidai lokacin Imran ya shigo ya kwashe ta. Cikin zafin nama ya taro ta faɗa jikinsa tana jin numfashi. Zuba ruwa a cikin bab ɗin wanka ya tare da ɗauko ta kacokam ya zuba ya sunduma ta a cikin ruwa. Sai soke wahalallen numfashi take, wani irin yanayi ta tsinci kanta mai wuyar fassarawa. Shi kuma juya ya fita daga cikin toilet ɗin don ya bata dama ta yi wanka ko za ta samu ƙarfi. Yana fita ya wuce bedroom ɗin Lion, nan ya isko Arif kwance saman gado. Daga baya ya tsaya, yau iya ɓacin rai ya shiga ɓacin rai fiye da tunanin mai tunani. Akan ƙanwarsa kan ba zai iya juran wannan wulakancin ba, dole su bar gidan nan yau. Cikin nutsuwa ya ce, "Saif, zan ɗauki ƙanwata mu koma gida tunda Arif yana nan." Shiru Lion bai tanka mishi ba, dama kuma ya san ba zai tanka a yanzu ba. Sai tam yadda ya ga dama. Haka kuwa aka yi, sai da Imran ya ɗauki tsawon minti 20 a tsaye kafin nan gently ba tare da ya ɗago bai fara magana. "Babu inda zaka je har sai na bar Najeriya, sannan kuma wannan yarinya 'yar aikin mu ce. Idan kuka matsa min wallahi daga nan har Washington za ta tabbata a 'yar aiki. So zaka iya komawa bedroom ɗinka." Yayi maganar with his full confidence tare da nuna isa tamkar shine wanda ya haifi Imran ɗin. Shiru Imran ya yi domin ba yadda zai yi, ba ta yadda zai fita gidan nan ba tare da izinin Lion ba. Kuma ko da ya fita, Lion yana zaune a cikin ɗakin, zai sa a dawo da shi. Wannan wace iriyar baƙar ƙaddara ce, ya tambayi kansa. Shi kuwa Arif kashe Imran ido ɗaya yayi tare da yi mishi alama akan kada ya sake magana, domin idan ya sake magana za a iya samun matsala. Zai ja Rimsha wata bala'in ce, gara kawai su ƙyale shi zuwa nan da kwana 2. Idan ya sauka ya wuce to sai su tunkare shi da zancen ta daina yi wasu Mark aiki. Jiki ba ƙwari Imran ya juya ya fice daga bedroom ɗin ya koma na Rimsha don ya ga wani hali take ciki baiwar Allah. Ta gama wanka sai faman dafa bango take yi don ta fito daga toilet. Wani ciwo kanta yake yi mata. Wani irin duhu-duhu take gani a cikin idanunta. Riko ta Imran suka karaso cikin saman bed ɗinta, ya zauna da ita tare da ɗauko mata wani abaya daga cikin kayanta, sannan ya zo ya sanya mata a jikinta kafin ya ce ta kwance towel ɗin, bari ya je ya maida cikin toilet. Bayan ya maida towel ɗin cikin toilet ya dawo ya bata maganin da Arif ya bata ɗazun, sannan ya ce ta haura saman gadon ta kwanta. Haka ta haura ta kwanta, ya ja mata bargo ya rufa mata tare da yi mata addu'ar barci, ya fito ya bar ta a kwance. Bedroom ɗinsa ya wuce inda ya je ya yi wanka, shi ma ya haye gadonsa tare da kashe wayarsa don yau baya jin zai iya hira da Jelly ɗin ma.
Yana cikin yanayi mara daɗi. Shi kuma Arif yau a ɗakin Lion ya kwana, a tare suka kwanta. A ɓangaren Akil da Umaisha kuwa, kwance Umaisha take saman gado, daga ita sai wata shegiyar riga mai ƙaramin hannu wadda ta tsaya mata a iya cinya. Santala santalan cinyoyinta a waje, sai wani yauƙi take tana wani ƙara bin lafiyar gado. Da alama cikin nata ɗan son jiki ne. Daure da tola a ƙugunsa ya fito daga toilet yayin da yake riƙe da wani ƙarami kuma yana goge kansa da jikinsa da shi. A ɓangaren gidan Abba kuwa, yau ma kamar kullum Akila dai an zuba love da masoyin ɓoye fiye da tunanin mai tunani, sai dai kuma fa yau sai da ya saka ta kuka da salon soyayyarsa. Haka kuma ya zo ya zama mata kamar ƙaramin yaro, yana zuba shagwaɓa yana rarrashin ta har sai da ta yi shiru. Sannan ya yi mata kamar jiya, ya ce ta bar wayar manne a kunnenta, bari ya zuba mata zafafan kalamai har zuwa ta yi barci. Haka kuwa aka yi, ya kashe ta da kalaman da sai da ta yi mafarkinsa. Wani irin barci ta yi mai cike da nishaɗi tare da begen masoyinta. Gidan Lion kuwa a wannan dare dai Imran ne ya sake miƙawa da kansa ya je ya yi sauran aikin Rimsha da bata kammala ba, sannan ya dawo ya kwanta. Misalin ƙarfe 2 na dare, zaune take a cikin falon su na sama, daga ita sai wandon jeans guntu zuwa santala santalan cinyoyinta. Ta sama kuma wata 'yar riga ce mara nauyi wadda ta tsaya mata a iya cibiyarta. Hannunta riƙe da wani tsadaddan haɗaɗɗen cup mai shegen kyau wadda ke ɗauke da custard da spoon a ciki. A hankali take ɗiba da spoon tana kaiwa ɗan bakinta. Sai murmushi take tana cikin nishaɗi. Daga ta bayan ta ji ya zuro mata hannu zuwa saman wuyarta. Ko bata juya ba ta san wane ne, domin kuwa kamshin perfume ɗin sai ya sai mata da saƙon wane ne ɗin. Ɗibar custard ɗin ta yi za ta kai bakinta. Cikin sauri ya sanya hannun nasa a ciki a bakinta ya rufe mata. A lokacin kuma tana gab da kai spoon ɗin cikin bakin nata. Hakan ya sa custard ɗin ta zuba mishi a hannunsa. Yar ƙara ya yi mata a shagwaɓe, da sauri ta ajiye cup ɗin tare da riƙo hannun nasa inda custard ɗin ya taɓa. Kawo bakinsa ya daidai kunnenta, ƙasa ƙasa ya ce, "Misha, mu je ciki kin ji ko?" Ɗan juyo da fuskanta ta yi da nufin yi mata magana. "Please, mu je mana, abin daɗi fa zan baki." "Okay," ta ce mishi tare da miƙewa ta juyo suna fuskantar juna. Wani irin ihu ta kurma da ganin cikin ƙwayar idanunsa. A razana ta farka daga barcin da take yi, sai haɗa wani uban zufa take yi kamar ba gobe. Da alama zazzaɓin nata ya sauka. Da ƙyar da addu'a da ambaton sunan Allah ta samu ta mai da barci, domin ba za ta iya tashi ta yi nafila ba saboda rashin lafiya da take ciki. Ta kasa tashi, hakan ya sa ta gwammaci komawa kawai ta kwanta sai zai fiye mata alkhairi. Da ƙyar ta samu ta iya mayar da barcin nata cike da dana sanin mafarkin Lion da ta yi a yau. Washe gari sai ƙarfe 7 ta samu dama ta iya tashi daga barcin wahalan da ya ɗauke ta tun bayan sallar asuba. Wayarta da Imran ya aje mata a saman bedside drawer ta fara duba. Nan fa ta samu miss calls na new number har kala uku. Kowane number kuma ya mata miss call zai kai guda biyar. Shiru ta ɗanyi tana tunanin waye za ta fara kira a cikinsu. Daga ƙarshe dai ta yanke shawarar bari ta kira ta farkon da ta fara kiran nata ta ji ko wane ne. Bugu ɗaya aka ɗauki kiran, cike da zumuɗi ta ce, "Hello Rimsha." Duk da halin da take ciki hakan bai hana ta sakin ɗan murmushi ba. Cike da so da ƙauna ta ce, "Anaya, ke ce dama?" Daga ɗayan ɓangaren ta ce, "Eh Rimsha, ni ce. Na ga jiya baki zo school bane, shine yanzu na gama shiri Daddy zai kai mu. Sai na ce bari na kira number da kika bani na ji ko lafiya." Daga jin yadda take magana cikin matuƙar farin ciki tare da jin daɗin samun Rimsha a waya. Ƙara faɗaɗa murmushin ta Rimsha ta yi kafin ta ce, "Anaya, wallahi kaina ne kawai yake ciwo shi yasa ban zo ba, amma gobe zan zo insha Allah." "Subhanallah, Allah sarki Rimsha, Allah ya baki lafiya. To idan na dawo school zan ce Daddy ya sanya direba ya kawo ni gidanku sai na duba ki ko? Wannan shine number ta, ki saving." "To Anaya, amma sai na fara gaya wa ya Imran zaki zo tukuna. Idan ya yarda to shikenan, sai na kira ki na gaya miki." "To Anaya," ta ce, sannan suka yi sallama sai murmushi Rimsha take yi. Baki ya ƙi rufuwa, haka ita ma Anaya ɗin tana matuƙar ƙaunar Rimsha sosai. Ita ma Rimsha tana matuƙar ƙaunar ta ne sakamakon ta ce Anaya tana yi mata mugun kama da Jahan, tamkar 'yan biyun Jahan ce ita. A ta shekarun su kusan ɗaya ne, sai dai Jahan ta ɗan fi Anaya kaɗan, amma bacin haka komai har tafiyar su, yanayin magana, komai iri ɗaya. Sai dai kuma Anaya tana dariya, ita kuma Rimsha ba sai na faɗa ba, ba ta dariya kwata-kwata. Dan ita Jahan da Nawazuddin take kama. Wannan shine kawai bambancin Anaya da Jahan. Anaya Azharuddin Salman Sultan. Anaya Azharuddin Salman Sultan. To mu san waye Zaharuddin ɗin kaɗan. Na san daga jin ƙarshen sunansa na Salman Sultan kun fahimci ɗan uwa ne ga Nawazuddin Salman Sultan. To Azharuddin dai shine Hassan ɗin Nawazuddin. Professor ne, lecturer a Jami'ar Ahmadu Bello University Zaria. Sai dai mazaunin cikin garin Kaduna ne. A nan yake shi da familinsa baki ɗaya. Yana da gida a Zaria a inda yake sauka ya kwana, sai ranar Friday ya dawo cikin KD wajen familinsa. Shahararren mai kuɗi ne na bugawa a jarida. Bayan professor ne kuma yana da kamfanoni da dama a faɗin ƙasar nan wadda take amsa sunan Salman Sultan. ‘Ya'yansa uku, babba namiji ɗaya mai suna Feroz shine babba mai shekara 18 yanzu a duniya, sai kuma Anaya mai shekara 15 a duniya, sai autarsu Zaira mai shekara 14, sa'ar Rimsha. Da yake matarsa babbar likita ce, sai ta ɗauki hutun haihuwa tun daga kan Zaira, ta ce ta yi auta ba ƙari.
A Zaharuddin wato Hassan yana bala'in ƙaunar 'ya'yan nasa fiye da tunani. Haka zalika yana ƙaunar 'yan uwansa su Abi. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.